ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ina mai roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, mai iko da ƙudura da irada, da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da taƙaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito, duniya da lahira. Allahumma amin. Alhamdulillahi, a waɗannan kalmomin da zan yi yanzu su ne a matsayin kalmomin buɗe tafsiri na Ramadanan wannan shekara ta 1445, wanda ta yi daidai da shekarar miladiya 2024. Kalmomin bayan gode wa Allah subhanahu ta'ala da yaba masa da yin salati da sallama ga manzon tsira Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, muna jaddada godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ina kira ga ‘yan uwa cewa mu gode wa Allah, mu gode wa Allah, mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Duk musulmi mai imani da bai gode wa Allah subhanahu wa ta'ala ba a rayuwansa, to gaskiya yana da matsala kuma akwai asara a tare da shi. A dalilin gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya keɓance mu mu musulmi da wannan azumin, ya keɓance mu da Ramadan, duk wani wanda ba musulmi ba, ina tabbatar muku bai da rabo a wannan watan. Duk wani wanda ba musulmi ba bai da rabo a watan Ramadana, daidai da ƙwayan zarra ba zai samu ba. Ƙofofin aljannan nan da aka buɗe mana su a yau, da Allah ya buɗe su guda takwas ɗin nan, don mu ya buɗe. Hakanan ƙofofin wutan da aka rufe gaba ɗayansu don mu aka rufe, mu musulmi. Mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala bisa ni'iman shiriya zuwa ga addinin musuluncin nan. Lahi addinin musuluncin nan ba da ƙarfi muka same shi ba, na sha maimaitawa. Ba da kuɗi ba, ba da ƙarfin tuwo ba, ba wai don mu ‘ya'yan waɗansu ba ne shafaffu da mai, a'a. Sannan kuma ba wai don kyan mutum ba ne ko don darajan shi ko wani mukaman shi Allah ya ba shi musuluncin nan. Lokacin da Allah ya ba musuluncin nan, an haife mu ne a ciki muka tashi muka gan mu musulmi kawai. A lokacin ba a san ma me za ka zamo ba. Ka rayu da waɗanda ba musulmi ba, gida ɗaya, compound ɗaya, an taso tare, an yi wasan ƙasa tare, an yi primary tare, an yi secondary tare. Sai da ka girma, ya girma ya gano cewa shi ba musulmi ba ne, kai ma ka gano cewa kai ba wanda ba musulmi ba ne, kai musulmi ne. Ka gano cewa haka kawai kake ƙaunar Allah, ka yadda da shi, kake ƙaunar manzon Allah, ka yadda da shi, ka yi imani da shi, sallallahu alaihi wasallam, ka yadda da Alƙur'ani. Shi kuma ba abin da yake ƙyama irin Allahn da ka yi imani da shi, da irin manzon da ka yadda da shi, da littafin shari'a da Allah ya saukar maka da shi na Alƙur'ani, shi kuma ba abin da yake gaba da shi, yake ƙiyayya da shi irin shi. Ashe kaga abun rabo ne na Allah subhanahu wataala. Duk wanda ya gode wa Allah a bisa ni'iman shiriya zuwa ga addinin musulunci, a ce ga wata matsala ta same ka, kana da yanda za ka warware ta a musulunci. Wallahi duk addinai, duk wani addinin da ka sani, duk wata aƙida da ka sani wanda ba addinin musulunci ba, abubuwanta da yawa a tarwatse suke, ba a ɗaure ba ne, kuma ba a samun matsalolin mafita.
Na addinin Musulunci kuma Allah ce wa kulla shay'in fassalnahu tafsila, kowane abu inji Allah mun warware shi, mun yi bayanin shi dalla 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 inji Allah. Sannan kuma har ila ba abin da aka bari, mafi ƙaranci dai shine yanda za ka shiga bayan gida ka yi bayan gida ko ka tsuguna ka yi fitsari, sai da Musulunci ya gaya maka ga yanda za ka yi fidda wannan najasa. Najasa za ka fidda a jikinka ta fitsari da bayan gida, amma sai da Musulunci ya ɗora ka a kan layi, ya shiryar da kai, ya nuna maka yadda za ka yi. Hatta kafan da za ka shiga ma inda za ka zubar da najasar, sai da Musulunci ya faɗa maka. Sannan kafar da za ta fara fitowa da hannun da za ka wanke najasar da yanda za ka sunkuya ka tsuguna, ba abin da Musuluncin nan ya rage da bai gaya mana ba. Shi yasa wani Bayahuda yake cewa Sayyidina Umar ya ce, ku musulmi kun more, allamakum dinukum kulla shay'in ko allamakum nabiyukum kulla shay'in hatta al-khara. Kukan kun more, annabinku ya koya muku komai, addininku ya koya muku komai, hatta yanda za a zauna a yi bayan gida a yi fitsari, sai da Musulunci ya koya muku, ya seta ku, ya nuna muku ga yanda za a yi. Mu gode wa wannan ni'imar, mu gode wa ni'imar samun kai a tafarkin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yanda baka aiwatar da wani abu sai yanda manzo Allah ya faɗa, baka hanuwa sai yanda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya hane ka. Wannan abun godiya ne ƙwarai da gaske. Abu na biyu, mu yi amfani da wannan watan da Allah Maɗaukakin Sarki ya tsawaita rayuwarmu ya nuna mana watan. Tsawaita rayuwar ma ba dabaranmu ba ne. Jiya jiya an yi jana'izan waɗansu, yau da safe ma an yi jana'izan waɗansu, shekaran jiya an yi jana'izan waɗansu. Sannan waɗansu a yanzu inda muke ɗin nan suna kwance ba su da lafiya, ba sa iya ma motsi su zo. Waɗansu bara a nan muna tare da su. Akwai Alhaji Musa Abdullahi a nan, ko ya san shi, nan yake zama, wani farin mutum haka. Yau baya nan. Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauki abinsa. Akwai ‘yan uwa da muke tare da su a nan, wanda muke wannan karatun bara'iwar haka suna nan. Akwai waɗanda na sani yanzu haka suna kwance a asibiti, kuma malizimta nan ne, suna asibiti. Akwai ta baiwar Allah, jajirtacciya baiwar Allah, wanda ta tafiyar da rayuwanta wajen yi wa alhazai hidima, Hajiya Hindatu Hannatu Zailani, wanda jiya ta rasu. Jiya jiya ɗin nan ta rasu. Ita ce mai kula da kuɗi a hukumar alhazai. Ta yi wa alhazai hidima a rayuwanta gaba ɗaya. Allah jiƙanta da rahama. Allah jiƙan ‘yan uwa da suka riga mu gidan gaskiya da rahama. Akwai su da yawa. To, mu da Allah ya so mu da wannan, ya tsawaita rayuwarmu, sai mu jajirce, mu mori wannan watan. Rayuwar ba wuya ta tafi. Kai, sai ma an roƙe mu ne cewa mu zage dantse a wannan watan mu yi addu'a, bayan kowa ya san abin da wannan ƙasan take fama da shi, kowa ya san abin da jihohinmu na arewa suke fama da shi na rashin tsaro da ya addabi ƙasar gaba ɗayanta, musamman ma jihohinmu na arewa, musamman Kaduna, musamman Naija, musamman Katsina, Zamfara, Sokoto, su Kebbi, da faɗace-faɗace a jihar Plateau. Akwai wanda ma sai ya zo ya ce mu kula, ai Allah ya kawo mana wata ne na amsa addu'o'i da zaran an yi su. Ashe an kawo watan ne kusan don mu ne ma kawai, don mu ne. Ko da babu watan, za mu roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu wata rana mai daraja da zai ba mu garanti a cikin yinin cewa in mu yi addu'a za a karɓa, in mun roƙa zai ji, kuma zai gafarta mana, kuma zai karɓi tubanmu. Ai, ko da Ramadana bai zo ba, ina jin da za mu roƙi Allah dai ya ba mu waɗansu kwanaki 3 da za mu ce, ya Allah ka ba mu su, kuma ka ba mu garanti in mu roƙa za ka amsa. To, amma sai ga wata kwana 30 Allah Ubangiji ya kawo mana da ya ce in mun roƙa zai amsa, in mun roƙa zai karɓa, in muka nemi tuba zai yafe mana, in muka nemi gafara zai gafarta mana, zai ‘yanta mu daga wuta. Duk ga su nan, abin da muka yi zai ninninka shi. To kwana 30 Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana na wannan wata, yau ne ɗayan shi. Mu dukufa a wajen addu'o'i wa wannan ƙasa tamu mai albarka. Kar mu yadda mu ɗebe tsammani daga gyaruwanta wallahi. Kada mu yadda mu ɗebe tsammani cewa zaman lafiyan wannan ƙasan da nahiyoyinmu na arewa zai dawo. Allah ce, "La tai'asu min rauhillah, innahu la yai'asu min rauhillahi illa alqaumul kafirun." Kada ku yadda ku musulmi ku ɗebe tsammani daga rahamata, in ji Allah. Ba mai ɗebe tsammani daga rahamata sai dai kafirai, in ji Allah. Kafiri ne in Allah ya jarrabe shi yanzu zai rataye kanshi, yanzu zai bindige kanshi, yanzu zai sha guba ya halakar da kanshi. Shi bai yadda akwai wata jarrabawa ba kawai ba. To mu roƙi Allah, mu zage dantse, mu gyara tsakaninmu, mu gyara tsakaninmu da iyalanmu da ‘ya'yanmu da iyayenmu. Mu gyara alaƙa na ‘yan uwantaka da take tsakaninmu. Kowa ya ba wa ɗan uwanshi musulmi haƙƙoƙi da Allah ya ce haƙƙin musulmi ne a wuyan ɗan uwanshi musulmi. Mu ba da haƙƙoƙin maƙwabtaka, mu ba wa shugabanni haƙƙinsu, mu ba wa jagorori haƙƙinsu. Ƙarami ya ba wa babba haƙƙinsa na babba, babba kuma ya ba wa ƙarami haƙƙinsa na tausayawa da masa, da rahama masa. A'atu kulla dhi haqqin haqqahu. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. A maida amana, wanda ya cancanci a bashi amana, a bashi haƙƙinsa, a bashi amana ne, sai ran da ka sauke. Kowa ya duba. Mu roƙi Allah, mu yi tawassuli da ayyukan nan, mu jajirce a wannan watan. Allah uban ya kwaranye mana rashin kwanciyar hankali da ake ciki, da tsadar rayuwa da ake ciki, da ƙuncin rayuwa, wanda ba Najeriya kawai ba ne, wallahi dukkan ƙasashe. Akwai nan Afirka, ƙasashen Afirka kana tsallakewa ba za ka iya kwana 3 ba, sai ka gwammace ka dawo nan Najeriya. Da manya-manyan ƙasashen da ake gani suna jin daɗi, suna holewa na Turawan, rayuwan ba ta da daɗi. Allah ce, "Fasiru fil ardi," ku yawo a doron ƙasa. "Afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun yafqahuna biha?" Ba za su yawo a doron ƙasa ku je ku nemi ilimi, ku ga abubuwa da za ku zo ku ƙaru da su? To, mu kyautata zato ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mu yi roƙon Allah, wataƙila addu'o'in da muka yi ta yi, muka daɗe muna yi, da alƙunutin da muka daɗe muna yi, da sauke Alƙur'ani, da sadaka, da roƙon Allah akan halin da ake, Allah Ubangiji ya canja mana zuwa ga mai kyau. Wataƙila, wataƙila, wataƙila wannan watan ne shine ƙarshen karɓan addu'o'inmu, bayan shi sai dai mu ga alkhairi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa wannan watan ya zamanto shine watan kwaranyewan dukkan jarabawar da Allah Maɗaukakin Sarki ya mana. Mu yi imani Allah Maɗaukakin Sarki shine ke jujjuya al'amuran duniyan nan gaba ɗaya, a hannun Allah yake. Duk wanda kaga an ɗora shugaba ne, an ɗora shi don ya riƙa kwaɓan jama'a, ku daina kaza, ku yi kaza, akwai shugaba, a san akwai shugaba. Idan ka ƙi, za a tura ma hukuma ta kama ka, ta hora ka. Idan kai shi kenan. Amma mai tafiyar da mulkin, haƙiƙanin mulkin shine Allah. Mai zama a kujeran mulkin shine ɗan Adam. Duk iya shugabancin shugaba yau bai isa ya wayar da gari ba idan dare ya zo. Duk iya shugabancin shugaba da fawansa, wallahi ba zai iya kawo dare a kwanta ba idan Allah ya bar mu sarmadan ila yaumil qiyama. Duk shugabancin shugaba yau bai isa ya saukar da ruwan sama ba idan Allah ya riƙe ruwan. Bai isa ya kawo iska ba da za a sheƙa a rayu idan Allah ya damƙe iskar. Ashe haƙiƙanin mai sarrafa Mai dabbara al'amuran duniyan nan shine Allah subhanahu wata'ala. Shi ɗan adam an ɗosana shi ne ya zauna kawai domin ‘yan adam ‘yan uwan shi su san akwai mai ce musu bari ya bari, in ya ƙi bari kuma akwai mai maganin shi, shine kawai. Amma mai tafiyar da al'amuran su ne Allah. Allah ya ce idan ya sako wa bayinsa wata rahama, babu wanda isa ya damƙe rahamar. Haka nan idan ya damƙe rahamar, babu wanda isa ya jawo ta ga mutane. Shi yasa yana daga cikin sunayen Allah da sifofin Allah ya sanya wa kanshi alkhafidu, mai saukarwa. Duk abin da ya tsanani ya sama, Allah ne mai saukar da shi. Duk wata ƙasa idan ta kai matuƙa wajen ɗaukaka mu ko mutu ya kai wajen ɗaukaka, wata za ka ga Allah ya saukar da shi ya zamanto ka wuce shi ma baka tuna waye wannan ba. Shi kuma Allah shine al-rafi'u, mai ɗaga abin da ya ga dama ya ɗaga, babu wanda isa ya taɓo shi. Daga sunayen Allah akwai alƙabidu, mai damƙewa. In ya damƙe arzikinsa, babu wanda isa ya sake shi. Albasitu kuma shine mai sakewa. To za mu ga halin da muke ciki ɗin nan, wallahi duk abin da aya ta Suratul Baƙara ta ce, a inda Allah ya rantse ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi, Allah ce wallahi tallahi sai na jarrabe ku da wani abu na tsoro. Wannan muna cikin shi. Ka juya nan 'yan bindiga, nan 'yan garkuwa da mutane, ga su nan 'yan ta'adda kala-kala cikin gari da wajen gari, gaba ɗaya babu inda babu 'yan ta'adda. Allah ya jarrabe mu da wannan tsoron da ya rantse, muna cikin wannan jarrabawa. Wa nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i, da yunwa. Muna cikin yunwan tabbas. Rantsuwan da Allah ya yi ɗin zai jarrabe mu, muna cikin wannan jarabawan. Babu wanda ya isa in Allah ya rantse sai ka ji yunwa ya ce ba za ka ji yunwan ba, shi zai ƙosar da kai, babu. Domin Allah shine alladhi yut'imu wa la yut'am. Kuma ya ce ya ibadi kullukum ja'i'un, dukkanku an yunwa kuke, illa man at'amtuhu, sai ni Allah wanda na ciyar da shi. Fastat'imuni, ku nemi abincinku da loman tuwonku da abin shanku daga gare ni, ut'imkum, zan ciyar da ku, inji Allah. Wannan abun guda biyu da Allah ya rantse da su muna ganin su. Wala nabluwakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali. Tawayan dukiya akwai yanzu. Abinda da wani ke samu miliyan yanzu babu. Abinda da ake cirewa a samu a kamfani yanzu babu. Wa naqsin min al-amwali, sai wal anfusi, da salwantar rayuka. Kullum mutuwa ake yi. ‘Yan bindiga sun kashe, an tada bom a nan, an duk duniya ga ta nan ma. Yanzu hatta motoci, ya ka ji wani bus ma mala ya yi hatsari, ya ka ji mutum 25 ba wanda ya fita. An yi gobara, duk gida an mutu, babu wanda ya fita. Wa naqsin min al-amwali wal anfusi, sai wa thamarati, da 'ya'yan itace. Wa zai ce mu yanzu kullu yana cin ayaba? Je ka ɗau nonon ayaba yanzu ka taya ka ji. Ka ce kullum za ka ci ayaba, ka haɗa da apple, ka haɗa da abarba, ka haɗa da kankana. Da ka ɗauki guda uku ka duba, he ka ga gaba ɗaya albashi ya tafi. Kana gani haka ake ɗan tsinko ɗan no ƙwaya biyu haka, nono biyu, mutum ya ce zai ci kawai. Haka za ka gani. Ga su nan sun gagara. Ka ce za ka haɗa da inabi. Wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarati. Mai Allah ce wa bashiris sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun, wanda in musiba ta same su su ce inna lillahi wa inna. Ashe tawayan dukiya musiba ce, tawayan rayuka musiba ce, tsoro musiba ce, tsadan kaya musiba ce, tsadan abinci musiba ce. Allah ya kira duk waɗannan abubuwa musiba. Amma Allah ce ka yi albishir ga waɗanda in wannan musiban ta same su sai su yi referring ɗinta, su mai da ita ga Allah. Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan daga Allah suke, mu ma ɗin daga Allah ne, ga Allah za mu koma. Domin a cikin Suratun Nisa Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa in tusibhum sayyi'atun hasanatun yaqulu hadhihi min indillah wa in tusibhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indika qul kullun min indillahi fama li ha'ula'il qaumi La yakaduna yafqahuna haditha. Ma asabaka min hasanatin famin Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsika, wa arsalnaka lin-nasi rasulan wa kafa billahi shahida. Zaka ga mutane idan alheri ya same su, shuru zaka ji suna ce alhamdulillah, alhamdulillah. Ran da mummuna ya same su, sai su juya, sai su riƙa ce Annabi Muhammadu ne. Me yasa suke ce Annabi Muhammadu? Shine leader a lokacin. Yanzu da babu shi fa, sai a nemi wani a makala mai cikin shugabanni. Shine bai iya ba, bai iya tattalin arziki, bai iya kaza ba, bai iya kaza ba. Ya ce Allah ce kul kullum min indillahi, ka ga musu dukkansu mai kyau da mara kyau daga Allah ne. Wai me yasa mutane ba sa tunani ne? To wannan abubuwan da duk sun same mu, amma mu koma mu raja'a, mu laja'a, mu koma ga Allah, mu fake ga Allah, mu roƙe su sauƙi. Allah ya mana alƙawari, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Mu yi iya iyawanmu a wannan watan namu ne, mu tsaya mu jajirce. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana albarka, ya sanya mu cikin ‘yantattu daga wuta, ya sanya mu cikin waɗanda Allah yake gafarta musu zunubansu, cikin waɗanda ake amsa musu addu'ansu, cikin waɗanda ake karɓan tubansu, cikin waɗanda ake karɓan azuminsu, cikin waɗanda ake karɓan sallolinsu, da sadakansu, da alkhairinsu, da kyautansu, da karatun alƙur'aninsu. Allah ce wa ma taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Duk wani alheri idan kuka gabatar da shi, komin ƙanƙantan shi, in ji Allah, balle babba ma, ina sane da shi kuma zan saka. Allah Maɗaukakin sarki ya mana muwafaƙa, ya datar da mu, Allahumma amin. Idan ‘yan uwa ba su manta ba, a shekaran da ta wuce, mun tsaya a cikin Suratu Maryam ne. Suratu Maryam, wanda wannan sura mai albarka ta ambata mana annabawan Allah ne tun farkon suran har inda muka tsaya. Aka ambata mana wannan annabin, sai wannan annabin, sai wannan annabin, sai wannan, ga irin ibadan shi, ga irin ayyukan shi, ga shi, ga shi, ga shi. Farkon suran dai ta ambata mana Annabi Zakariya. Iz nada rabbahu nida'an khafiyan qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban fahab li min ladunka waliyan. Shi Annabi Zakariya, shi a suran ta fara ambata. Ya roƙi Allah ya bashi ɗa. Shi roƙo ya yi, Allah ya bashi ɗa. Allah ya bashi ɗa Yahya. Shi ma ya bashi annabci da littafi. Ta ambata mana Annabi Zakariya da Annabi Yahya, sai ta zo ta ambata mana Maryam, mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam. Ita kuma za a ba ta ɗa, ɗan ne take ba ta so. Shi wancan roƙo ya yi a bashi, kaga ‘yan adam yadda suke kenan. Wancan roƙo yake yi, nema yake ruwa a jallo, domin ya zamanto yarithu ni wa yarithu min ali Yaqub, wanda zai gaji annabcinsa da wa'azi wa mutane, da faɗakar da mutane, da kuma abin nan wa'azi ga mutane. Saboda ya ce shi yanzu ya ga alama tafiya ta zo masa. To Allah ya bashi magajin da zai ɗora daga inda ya tsaya na annabci da manzanci, ya riƙa faɗakar da mutane. Ita kuma Maryam, ittakhadhat min ahliha makanan sharqiyyan ne, fattakhadhat min dunihim hijaban fa arsalna ilaiha ruhana fatamathala laha basharan qala inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiyan. Ita kuma ta je bayan gari tana bauta wa Allah, sai mala'ika ya zo ya ce mata ɗa za ki samu, ita ko ba ta son ɗan. Wancan yana so ya roƙa, ita ko wannan za a bata tana dragging, ita kuma ba ta so. Amma da yake amran maqdiyan ne, al'amari ne da Allah ya zartar, sai ya bata Annabi Isa alaihi salam. Sannan aka ambata mana kissan, suran ta ambata mana kissan Annabi Ibrahim da yanda ya da mahaifinsa. Shi kuma ɗa ne aka ba wa annabcin, yake wa mahaifinsa wa'azi. Aka ba shi ɗa Annabi Ishaq, aka ba shi Ismail.
Sannan aka ba shi jika Yaqub. Sannan ta ambata mana Annabi Musa da Annabi Idris. To a mun taɓo kaɗan daga cikin bayanansu a Ramadana ɗin da ya wuce. To a Ramadanan bana na 1 ga watan Ramadana na wannan shekara ta 1445, wanda ta yi daidai da goma sha nawa? 11 ga watan uku na shekarar miladiya 2024, da yardan Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi, ina jin a aya ta 41 ko? Suratu Maryam. Ku yi haƙuri, yau a Malam Yusuf bai da lafiya, yana da mura sosai, yana da tari, yana fama da tari. To mun ɗauko a malaminmu, ɗaya daga cikin malamin, Malam Ismail, zai ja mana baƙin insha Allahu, kuma ya ja mana kissan Annabi Ismail a ciki. Akramaka Allahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا.
Na'am. Wato wannan wa'azi ne tsakanin ɗa da yake annabi aka ba wa annabta da mahaifin ɗan, tsakanin ɗa da mahaifinsa. Ɗa shine annabin, yana ƙoƙari ya kira mahaifinsa zuwa ga tafarki madaidaici. Domin a ƙa'idan wa'azi, ko kai ne ka zamanto malami ka koyo wani ilimi, to ya kamata gida za a fara, da gida za a fara. Ko arziki kai, gida su fara mora. Duk abin da ka zamo, gida su fara mora. To ballantana rayuwa ta shirya da za ta shiryar da mutum a nan duniya, ta shiryar da shi gobe kiyama zuwa ga aljanna da samun yardan Allah, ya kamata mutum ya fara kawo alherin nan zuwa ga iyayen da suka haife shi. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ce annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa anzir ashiratakal aqrabin. Wannan manzanci da annabci da muka baka ya manzo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da wahayin da muka saukar maka, ka fara daga gida, danginka da ƴan uwanka na gida. Don manzo Allah da lokacin da aka bashi annabcin da manzancin, iyayensa ba sa raye. Mahaifin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya rasu tun Annabi yana cikin mahaifiyarsa. Ita kuma mahaifiyar bayan ta haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina jin da shekara 6 ta rasu. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi gaba da baya yatiman, maraya. Shi yasa Allah ce wa alam yajidka yatiman fa'awa, ba mu same ka kana maraya ba ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa'awa, muka kula da kai, muka baka mafaka, muka kula da kai. To yanzu wannan kuma ya girma, ya alhamdulillah annabi ne, amma ya tarar da mahaifinsa. Malamai suna cewa sunan mahaifin Annabi Ibrahim shine Azara. To ga yanda ta kaya tsakaninsu. Allah yana umurtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wadhkur, je ka karanta ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karatu na la'akari, karatu na basira, ka je Fil kitabi, cikin Alƙur'anin nan da muka baka, ka je za ka samu kissan Ibrahim, Annabi Ibrahim. Ka je mun kissanta maka kaɗan daga kissansa. Shi Ibrahim ɗin nan, innahu kana siddiqan, shi siddiqi ne wanda bai ja da Allah, mai gaskata Allah a cikin komai, sannan nabiyan, annabi ne kuma. Domin annabi shine sama da siddiqi. Annabi shine sama da siddiqi. Shi yasa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama babu kamar Sayyidina Abubakar. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce da za a auna imanin Sayyidina Abubakar, wato a sikeli na dukkan sauran al'umman duniya, a sikeli na wannan zamanin har gobe har gaba ɗaya. Mutuna a wannan zamani akwai Sayyidina Umar, akwai Uthman, akwai Aliyu, akwai su abina su a Khalid bin Walid da sauran tara ɗin nan da aka musu albishir da aljanna, da waɗansu manya-manyan sahabai, har da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da za a sanya imanin Abubakar fi kiffatin, a sanya imanin sauran musulman duniya ko mutanen duniya fi kiffatin, la rajahat imanu Abi Bakrin. Da imanin Abubakar ya rinjaye ko na kowa, da ya rinjaye shi. To shi yasa ya zo a martaba na biyu bayan manzo Allah sallallahu alaihi shine Siddiq, shine Siddiqi. To Annabi Ibrahim ɗin nan, Allah yana kissantawa annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wane ne Annabi Ibrahim, cewa lallai shi mutum ne mai girma wajen gaskata Allah subhanahu ta'ala a magance kuma a aikace. Ka san aikinka ma yana gaskata irin imaninka. Ayyukan da kake suna revealing, suna bayyana irin yadda aƙidanka take, ko da a ɓoye kake yin ta. Ayyukanka suna bayyana, a gane ta ayyukanka cewa wannan ɗan aƙidan kaza ne. To sannan kuma annabi ne shi Annabi Ibrahim ɗin alaihi salam. Ya ce iz, yayin da ƙur'ani ne ke kissanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya wakana tsakanin shi Annabi Ibrahim da mahaifansa. Iz qala li abihi, yayin da Annabi Ibrahim ɗin ya zo ya faɗa wa mahaifinsa, baban shi, yana masa wa'azi, yana masa nasiha, yana isar masa da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce, ya abati, ya kai mahaifina, ya kai babana. Ya ɗin nan kira ne da ake amfani da shi wajen girmamawa da laɗafawa da darajawa da kimantawa, ya abati. Haka nan uba ma idan yana so ya nuna tsantsan ƙauna ga ɗansa da tausaya masa, sai ya ce ya bunayya, ya bunai, ya bunai. Ba zai ce ya ibni ba, sai ya yi wani irin tasgiri, ya bunai. Shi wannan bai ce ya abi ba, ya ce ya abati, ya kai babana. Wato irin tausasa magana da take nuna alaman girmamawa da darajawa. Ce ya mahaifina, ya kai baba, lima ai limadha, me yasa baba, ta'budu, kake bauta wa gunki wanda la yasma'u, baya ji, wala yubsiru, baya gani shi gunkin, wala yughni anka shay'an, baba ba zai magance maka komai ba. Kullum a jikin shi kake, kana ta kiran shi, kana ta kiran shi, baba bai taba ce maka fa na'am ba. Alama da take nuna ma bai ma ji ba kenan, baya maji kenan, bai taba ce maka na'am ba. Wala yubsiru, kuma baya ganin ka baba. Ƙwayan ido bai taɓa waigawa ya kalli ta inda kake ba. Sannan wala yughni anka shay'an, baba ba zai kare ka da wani abu ba, ba zai magance maka wani abu ba. Da yau babu abinci a gida dai ba zai kawo maka ba. In yau baka da kuɗin abunan masarufi ba zai kawo maka ba. In baka da lafiya ba zai warkar da kai ba, ba zai iya kawo magani ya baka ba. Da wani zai taso maka zai halaka ka baba ba zai iya kare ka ba.
Da gida zai kama da gobara, ba zai iya kashe wutan ba, ko ya komar da wutan ba, ba zai iya maka komai ba baba. Haka nan in baka da sutura ba zai iya baka ba, in baka da takalmi ba zai baka ba, in baka da hula ba zai baka ba, ba zai amfanar da kai ba ya magance maka wani abu ba baba. Isa kake biye ma irin wannan? Kuma Allah ya yi tambaya a cikin Ƙur'ani, ina ji a cikin Suratul Anbiya, inda Allah yake cewa ku kafirai mushrikai da kuke bautawa gumakan nan, hal yasma'unakum idh tad'un? Sun suna jin ku a lokacin da kuke kiransu? Eh? Ko suna ganin ku? Ba sa amfanan ku da komai. Ce ya abati, ya baba, inni qad ja'ani min al-ilmi. Ka gani akwai wani ilimi da Allah ya bani, akwai wani irin sani da Allah ya bani, ilimin wahayi da Allah ya bani, malam ya atika, wanda baka san da shi ba, Allah bai baka irin shi ba. Allah ya bani wani irin sani, wani irin ilimi, wani irin wahayi. Saboda haka fattabi'ini baba, ka bi abin da na zo da shi ɗin nan, ka bi wa'azina, ka bi kalmomina, ahadika siratan sawiya, zai shiryar da kai zuwa ga tafarki madaidaici, tafarki miƙaƙƙe. Shine kullum muke roƙon Allah, ihdina siratal mustaqim, shine siratan sawiya. Siratun sawiyun ɗin nan shine tafarkin da zai raba ka da shirka, da haɗa Allah da mushrikai, da haɗa Allah da gumaka, da haɗa Allah da abin bauta. In ka bi ni baba, to in Allah ya yarda za mu gudu tare, mu tsira tare baba. Ya abati, ya kai babana mahaifina, la ta'budi shaitan, baba kar ka bauta wa shaitan. Gumaka shaiɗan ne, bauta ma gunki shaiɗan ne. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Allahu waliyyul ladhina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ila nuri walladhina kafaru awliya'uhumut taghutu yukhrijunahum minan nuri ila dhulumat ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Kada ka bauta ma shaiɗan. Wato shaiɗan ne ya ƙawata maka, ya zayyana maka cewa bauta wa gumakan nan daidai ne, suna amfana. To kada ka biye ma shaiɗan. Inna shaitana, shi shaiɗan ɗin nan baba da kake biye wa fa, kana lirrahmani asiyan, shi ya ubangijin ma, shi Allahn da kansa ma, shaiɗan ɗin ma ya saba masa. Shaiɗan ɗin baya jituwa ma da Allah, ɗan tawaye ne ga Allah. Kada ka biye masa. Ya abati, ya kai mahaifina, ya kai babana, inni akhafu, wallahi ina jiye maka tsoro, ina jiye maka tsoro, an yamassaka azabun minar rahman, wallahi kar wata azaba ta shafe ka daga Allah mai rahama. Ina jiye maka, domin duk mai wannan aƙidar, duk mai wannan tafarkin bauta wa gumaka, duk wanda ya riƙe shirka, to lallai yana dab da halaka, yana dab da azabar Allah, yana dab da fushin Allah. A kowane lokaci azabar Allah za ta saukan masa. Domin mai shirka yana gabar wuta ne, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Da kuna gaban wuta, kuna dab da fadawa, zuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ƙwace ku, ya tseratar da ku daga fadawa. Amma da har an zo gaba, abin da ya rage kawai a burma a ciki. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙwace ku da zuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To baba, ina ji maka tsoro, domin Allah yana cewa falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Allah ce lalle waɗanda suke saba mun wajen haɗa ni da wani da kafirce mun da yin shirka, to su yi taka tsantsan, an tusibahum fitnatun, kar wata fitina ta same su, aw yusibahum azabun alim, ko ta azaba daga Allah ta same su. To baba, idan har fa ka yadda Ka zamanto rabon wutan jahannama, to fatakuna lishaitani waliyan, shikenan ka zamanto waliyin shaiɗan. Dama Allah ya ce wallazina kafaru awliya'uhumut taghut ko yukhrijunahum minan nuri ila dhulumat ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. To zaka zamanto majibincin shaiɗan, waliyin shaiɗan. Amma mumunai, innama waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un wa man yatawalla Allaha wa rasulahu wallazina amanu fa inna hizbal fa inna fa ulaika hizbullah ko fa inna hizballahi humul ghalibun. Alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillah walladhina kafaru yuqatiluna fi sabilit taghut faqatilu awliya ash-shaytani inna kayda ash-shaytani kana da'ifa. Kaga ka zamanto waliyin shaiɗan, wanda shaiɗan yake jibintan al'amuransa. Ni kuma bana son haka. Don Allah, a cikin wannan nasihan akwai inda Annabi Ibrahim ya kausasa magana? Akwai inda ya tsananta? Akwai inda ya gallaza masa? Akwai inda za a ce ya yi rashin ladabi ko rashin kunya? Akwai inda ya ce sauke mu raba? To bari ku ji ansan da baban ya bashi. Bismillah.
قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم؟ لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. قال سلام عليك، سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا.
Na'am, da buɗan bakin baban shi sai ya ce, Araghibun anta an alihati ya Ibrahim? Ashe kai Ibrahim mai ƙyamatan allolina ne? Ashe kana ƙyaman allolina, kana ƙyaman ababen bautana? Ku duba, ɓatan basira, wal iyazu billah. Shi ɗan yana fighting ne don baban shi ya tsira, shi kuma yana fighting back wai saboda allolinsa, saboda allolinsa yake kyama. Shi yana yi da shi ne baban shi ya kuɓuta, shi kuma baban ba kan shi ba ne ya dame shi, ba shi karan kan shi ba ne ya dame shi, a'a, allolinsa da yake ganin yake disgracing, kamar yana karanta allolinsa, yana ci ba sa ji, ba sa gani, ba za su amfanar maka da komai ba, biye musu biye ma shaiɗan ne baba, biye musu zai zamanto dalilin shiganka wuta, ni kuma bana so. Mai kuwa ce Allah sarki ɗana yana ƙaunana, yana ji mun tsoro ya a'a, shi yanzu yana faɗa ne akan allolin ya ƙasƙanta. Ta za a yi ya ce allolinsa ba sa ji, ba sa gani, ba sa kaza, ba sa kaza? Ashe kai ma maƙiyin allolina ne, kana ƙyamansu ashe? La illam tantahi, wallahi tallahi idan baka hannu ba, domin lamun ɗin nan lamul ƙasami ne, wallahi idan baka hannu ba, baka fita daga wannan tafarkin aƙidan ƙasƙanta allolinmu ba, idan baka bar wannan aƙidar ba, la'arjumannaka, zan sa a jefe ka har mutuwa. Arrajam, mun sa arrajam, jifa ana yi ma wanda ya yi zina ya taɓa aure ko? Mummunan mutuwa ake, mummunan kisa ne, a yi ta jifan mutum da duwatsu, ana ta jifan shi har ran shi ya fita. Duba, saboda munin zina. Ai Allah da kanshi ne, manzo Allah da kanshi ne ce wa idza qataltum fa ahsinu alqitlata wal yuhidda ahadukum shafaratahu wal yurih dhabihatahu. Idan mutum zai yi kisa, a yi kisa mai saurin ɗauke ran mutum. Shi yasa ake haddi na kisa da takwabi farar ɗaya, kuma wuya ake duka farar ɗaya. Idan aka raba gangan jiki da kai, Mutum yana mutuwa cikin sauƙi. To amma fa a irin wannan ba a ce a yi, a na zina ba a ce a yi irin wannan ba. Da dutse za a yi ta jifan mutum, wannan ya tare, a yi ta jifan mutum ya faɗi har ya kasa motsi ya mutu. Kun ga ai an ji raɗaɗi, an ji raɗaɗi. Malamai suka ce da yake dukkan jikin shi ne ya samu biyan buƙata wajen zinan. Idan mutum ya yi zina misali ya fidda mani, za ka ga dukkan jikin shi ne ke lagwancewa. To ya kamata dukkan jikin ya sha raɗaɗi, ya sha raɗaɗi. Shi yasa aka zaɓi irin wannan azabar, punishment ɗin. To mu duba irin mummunan kisa da ya zaɓan ma ɗansa da ya haifa. Don ka san ita aƙida, aƙida yanzu sai ta raba ka da mutum. Mutum na iya halaka ka don aƙidan shi, uba ya halaka ɗa don aƙida. Ba ka ganin waɗansu masu mummunan aƙida suna cewa in amir ɗinmu baba wallahi ya umurce ni in kawo kanka zan kai mai. In amir ya ba mu command mu kawo kanka za mu kai mai. Shi yana ganin saboda tsaban bin umurnin amir ɗin shi har uban shi ma idan aka ce ya kashe zai kashe. To shi yasa a musulunci shi ma aka ce tunda mai bauta wa gumaka irin wannan ya nuna ba shi ba mai bauta wa Allah, mu ma Allah ya ce mana ya la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hada Allah wa rasulahu walau kanu aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihimul imana wa ayyadahum bi ruhin min. To gashi mu ma aka ce kai imani da Allah, to ba ruwanka ko ɗan da ka haifa ne in yana mushriki, babu da alaƙa, sai dai na uba da ɗa kawai, amma ka fifita shi akan wanda yake mumini babu. Sannan ce idan ban samu na ma irin wannan kisan ba, to wahjurni maliyan, ko kuma in kashe ka yanda har abada ka ƙaurace mun, bani ba kai, na ma daina ganin ka kenan. Ko kuma ka ƙaurace mun har abada, na yi disowning ɗinka, ba ni ba kai, kai ba ɗana ba ne, kai ba ɗana ba ne gaba ɗaya. To mu duba yanda aƙida take da tsananin ƙarfi, mutum bai sassauci, bai saukowa, bai rangwame akan aƙida, har ya zaɓi ya kashe ɗansa ko kuma ya rabu da shi har abada akan aƙidan da yake kai. Duba, a nuna maka in akwai wanda za ka yi ma wannan, to da ya kamata na nesa ne, amma wannan ɗa ne yake gaya, uba ne da ya haifi ɗansa yake gaya masa wannan. Mu duba tarbiyya irin na annabci, tarbiyya irin na musulunci. Qala salamun alaik, ya ce baba amincin Allah ya tabbata a gare ka. Ni dai mu duba mutumin da aka yi masa barazana za a kashe shi, mummunar kisa, aka masa barazanan za a ɓadda shi gaba ɗaya inda ma baban zai daina ganin shi. Amma duk da haka ka duba girmama iyaye, ya ce salamun alaika, baba amincin Allah ya tabbata a gare ka. Sa'astaghfiru laka rabbi, ni dai zan nema maka gafaran Ubangiji na, ba zan taɓa gushewa ba, zan yi ta nema maka gafaran Allah. Haka Allah ya ce wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghiran. Mutum ya riƙa nema ma iyayensa gafara, bai mayar masa da wata kalma zazzafa ba, duk da cewa ya ce zai kashe shi, zai niƙe shi, zai musu masa mummunan kisa. Ya ce innahu kana bi hafiyan, shi Ubangiji na ɗin nan da zan roƙan masa gafara, roƙa maka gafaransa, shi Ubangiji na yana kusa da ni, yana tare da ni, mai ansa mun ne. Ina fata an gane ko? Wa a'tazilukum, ka karanta wannan? Sannan kuma baba, ni zan ɗan janye jikina daga gare ku. Tunda ku ibada ne ta shirka, bauta wa gumaka kuke yi, to ba zan riƙa cuɗanya tare da ku ba.
Domin idan kana cuɗanya da masu saɓa wa Allah, masu fusata Allah, to a lokacin da fushin Allah zai saukan musu zai haɗa da kai. Wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi fa imma yunsiyannaka ash-shaytanu fala taq'ud ba'da adh-dhikra ma'al qaumi al-fasiqin ko kafirin fasiqin. Kuma zan nesance ku baba, ba zan riƙa halarta inda kuke bautawa gumakanku ba. Wa ma ya abuduna min dunillah, da duk abin da kuke bautawa koma bayan Allah, da kai da mutanenka duk ne nesance su. Na'am. Wa ma ya abuduna min dunillah, wa atazilukum wa ma tad'una kai min dunillah, un nesance ku da abin da kuke bauta ma koma bayan Allah. Wa ad'u rabbi, un koma ni urika irin tawa bauta ta tauhidi ta aqida. Wannan lakum dinukum yake so ya faɗa musu ko? Lakum dinukum waliya din. Baba, daga yau na fita harkan ku, je ku yi addinin ku, ni ma in koma in yi nawa. Asa alla akuna bi du'a'i rabbi shaqiyan. Yato kuma ina sa rai tabbas ba zan taɓa zamanto ɗan wuta ba idan na riƙe Allah na ina bauta masa kamar yadda nace ya ce, ba zan taɓa zamanto ɗan wuta halakakke wanda ya asara ba. Ina fata an gane ko? Wannan shine abin da Annabi Ibrahim ya mayar masa cikin girmamawa da lalama da mutuntawa da kaddarawa. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu gobe, za mu ji yayin da ya nesance su me ya faru kuma. Ina fata an gane ko? To abin da ya sauƙaƙa a yau ayoyi kenan, saboda kalmomin buɗe karatun sun tsawaita, sun ci majoritin lokacin. Saboda haka za mu dakata a nan, da fatan Allah Ubangiji ya yi wa zaman namu albarka. Muna tawassuli da kalmomin da muka karanta da ayoyin da muke karanta. Allah biya mana bukatunmu na duniya da lahira, ya karɓa mana, ya sanya mu a cikin aljanna firdausi. Allahumma amin. Gobe za mu haɗa tambayoyin ko? Na'am? Insha Allah, na ga da rabin yayi daidai, insha Allahu dot. So kafin nan ma sun yawa kenan. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءنا واعداءك واعداء الدين يا قوي يا عزيز يا رب العالمين ارحم الراحمين. وصل اللهم وسلم وبارك وانعم على عبدك حبيبك محمد وعلى اله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم آمين.